Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na Ga Cuta Ga Kuma Magani. To a yau ma dai mun sake ziyaran Dr. Abdullahi Zuru, shahararren mai bada ainihin magungunan nan kuma masanin cututtuka da kuma magunguna. Haji inda ya sha bamban kenan. Sai ya san cuta sannan yake bada magani kuma yake bada shawarwari, wanda yake ya yi yawo a ƙasashe daban-daban na Afirka da kuma wa'insu nahiya na Asiya domin ainihin ba da magani da kuma gano cututtuka da kuma ainihin maganinsu, musamman ma China, India, Malaysia da kuma nan kusa-kusa da mu, wato Misira, Egypt kenan. A kuma nan Nigeria, to za mu iya cewa babu inda bai leƙa ba, sai dai matsalar shi guda ɗaya, baya talla. Wannan shi ne, sai dai in Allah sa ka san shi kawai ka san shi, amma baya talla. A yau muna tare da malam Doctor. Assalamu alaikum Ya gajiya?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Alhamdulillah.
To me yasa baka talla ne? Na san wani zai ce, subhanallah, gashi Salanga ya ce kaza amma baka talla. Dan ban taba ji kayi talla ba.
Eh, gaskiya, auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Akwai dalilai da dama da suka sa bana talla ba, kuma ni ne bana talla ba, ba sharaɗi ba ne ga mai magani ya tallata hajarsa. Shi magani dama sunan shi ma magani. Sai an sha ya yi aiki, sannan an ga aikin, sannan ya zama magani. Sannan yana da kyau sosai a yi tallar ilimi. Kamar yanzu misali, ka ɗauko wani itace ko wata bishiya, ka faɗi alherin da take ɗauke da shi. To wannan tallar ilimin zai rakaɗe duniya gaba ɗaya, kuma zai amfanar da mutane, kuma za a san lallai wannan ya taimaki mutane. Ya zo a ruwaya cewa Allah ya tsine ma wanda yake ɓoye ilimi. To amma kaga tun asali ma ita lafiya ƙaddara ce da Allah ke ƙaddara ta. Kai ƙoƙarin ka za ka yi, sai a samu abin da ake so a samu. Misali, in an ce me ke maganin yunwa? Abinci.
Abinci.
In Allah bai kaddara za ka ƙoshi ba, ko ka ci abinci ba ka ƙoshi.
Wannan gaskiya ne.
To don haka in an ce ga cuta a bada maganinta, to za ka iyakacin ƙoƙarinka ka bada abun gaskiya wanda yake da alaƙa da waraka ga wannan cuta.
Gaskiya ne.
In a musulunci ne ka karance shi, to musulunci ya kawo yadda za ka warkar da kowace irin cuta. In a boko ne ka karance shi ma sun kawo yadda za a yi warkar da wannan cuta. In a al'ada ma ka karance shi, to in Allah ya yarda al'adar ta nuna maka in an yi kaza da kaza za a warke.
Masha Allah.
To ya kamata shi likita ya ba da magani ne, saboda shi magani shi ke tallar kansa. To in ya koma har sai ka isar da tallarsa, to akwai kwankwanto a cikin al'amari.
Akwai naƙasu.
Ka gane abin da nake magana.
To wani doctor, na gode ƙwarai. Akwai wani abu ne da na je na ga wani bawa Allah, bayan na je na gaishe shi, ba shi da lafiya.
Na'am.
Shugabana ne kuma muna aiki tare a kungiyance na foundation.
Na gane.
Sai yake ce min ai prostate cancer ne yake damun shi. To abin sai ya ɗore mun kai, kuma yanda yi mun bayani cewa ana ta abu na ma ba a sani ba, ana ta magunguna daban, sai da aka je aka abun nan, sannan sai yake ga mu ai gashi gashi, sai daga baya aka yi zurfin bincike aka gane. To yanda yake wahalan da abun nan, sai na ce to ni ko insha Allah idan na dawo Kaduna zan same ka in roki alfarma ka mu yi hira da kai akan wannan prostate cancer ɗin nan.
To.
Ta farko ma menene prostate ɗin? Tunda cancer dama dai an san daji.
Yawwa, shi dai prostate ba cuta bane.
Yawwa, Prostate.
Ba cuta bane.
To.
Sannan sunan shi da Hausa ba yan goyon mafitsara. Akwai wasu abubuwa suna nan ƙanana guda biyu, su ba marena ba ne, marena sun fito, su suna can daga sama, guda biyu haka ƙanana, girman su ɗaya. Su ne abubuwan da suke haɗa ruwan maniyyi. Shi maniyyi bai da reservation a cikin jiki.
Ba inda yake ajiye.
Ba inda yake aje, sai dai in lalatacce ne yana iya samun wani wuri ya tsaya kamar cikin marena haka. Amma shi maniyyi bai da wani wuri da za a ce ma ga reservoir maniyyi, kamar mafitsara tana da bladder, kamar wasu wuraren jini yana da wuraren zamansa. Ka gane abin da? To shi maniyyi bai da. A daidai lokacin da sha'awa ta kama mutum kuma Kwakwalwa ta ba da hormones ɗin da za su biyo ta bayan spinal cord ɗinka.
Qur'ani ya ce wata sulbi wata Kai, Allahu akbar.
Yawwa. To lokacin da duk wannan ya sauko, in sha'awa ta kama ka, to shi lokacin ake samar da shi. Su kuma lokacin da suke ba da wannan ruwan nashi, zaka ji gashin jikinka yana tashi.
Wato da shi da hawaye duk ɗaya ne.
Yawwa.
Hawaye ba inda yake.
Ba yanda yake a To haka shi ma sperm babu inda yake da reserve, amma yana tahowa.
Kai, Allahu
In ya riga ya taho, in bai samu wurin hita bane yake samun wuri, ya riga ya nakasa kenan, zai zama tsohon maniyi. Shine kake jin wasu na cewa akwai tsohon maniyi ko lalatacce ko wani abu. Sannan shi ɗan goyon mafitsara na prostate kenan, shi aikinsa samar da ruwan mani masu kyau ingantattu. Ko da yanzu misali ka ji an ce maka mutum yana saurin inzali, to daga nan aka samu matsalar. Dan ɗayan ko ya ɗan ɗayan girma, saboda Allah yi su size ɗaya ne. To kumburinsu ko lalacewarsu shi ke haifar da cewa sun samu wata cuta. To in sun samu, wato inda Allah ya yi su baya da za a yi su samu matsala, mafitsara ba ta samu matsala ba. Saboda ai A tare suke.
a tare suke.
Jijiyoyin dama al'aura guda biyar ne, kowane da aikinsa. Ka gane abin da nake magana? To ɗaya bayan ɗaya, shi prostate aikinsa shine samar da ruwa wa'anda na we can call it ruwan daɗi. Ka gane abin da nake magana?
Mutum ya gane.
Ya gane, eh. Samar da wa'annan ruwan, to aikin su kenan. A duk lokacin da suka samar da ruwan, to sai ruwan ya fito, to shine jin daɗi ga mutum. To kaga don ya kamata wanda ma bai da prostate, to yana cikin tashin hankali ne.
Allah.
Eh.
Wato part of halitta ne dai.
Eh, part of halitta ne. Sannan kuma shi Allah shi ya halicce shi. Wato akwai abubuwa da dole ne sai mun yi bayanin su sannan mutane su gane su. Kamar misali ciwo, dole mutane su yarda natural ne.
Daga Allah ne ciwo.
Eh, mafi yawa akwai abubuwan da daga jiki ake samun matsalar su. Ba wai zuwa suke ba, cikin jikinka ne. Ka gane abin da nake magana?
Na fahimta.
Yanzu bari mu magana kamar misali kan suga. Ai suga ba wata gabar da ke ta rayuwa ta jikin mutum da ba ta buƙatar sa ta rayu da shi. Akwai kamar laka, tana buƙatar 0.2 ne. Kaga da zaka bata ko 0.3 ta cutu.
Ya mata yawa.
Ya mata yawa. To ya kamata ne mutane su gane cewa shi sugan yana da amfani, amma idan ka saba ma yadda ya kamata ka amfani da shi, to abin da ke tace shi yana raba shi a jiki, shi kuma sai ya raba, ya dinga ba da shi over. Daga ya ba da shi over, to ka zama mara lahiya, saboda jikin kowa da adadin da aka ce ka bashi. Shi kuma addinin Musulunci ya tsara mutane tun yadda za su ci abinci da abubuwan da za su kiyaye ciki ma ba yadda ka cika shi ba. An ce ka kasa shi ne kashi uku: wurin iska da wurin ruwa da wurin abinci. Sannan kakka yadda ka ci abinci sai ka ƙoshi, sai kana jin yunwa. Misali yanzu ka ci abinci ka karya, sai ka zo wajena sai ka ga soyayyen nama da kwai. To in dai ba kana jin yunwa ba, ba ka buƙatar ka ƙara cin tun da ka riga ka ci.
Tunda na riga Jakan da take ɗauka a ciki take, kada in ƙara mata wani abin da ba ta buƙata.
Yawwa, a ciki take. Kada ka ƙara mata wani abu, eh.
Ko da bakina na sha'awa.
Ko da bakinka na sha'awa, gara ka ɗauke shi ka yi da zabin zuwa lokacin da ka je yunwa sai ka ci.
Malamai sun ce manzo Allah ya ce ba a cin abinci sai ana jin yunwa.
Sai ana jin yawwa.
Kaga hikimar maganar ya fito.
To lafiya yake samowa. Ai ina ganin in baka manta ba, an ce azumi na samar da lahiya ga jiki. Ai lokacin da za ka samu jiki abinci bayan kayi ni da yin wannan, komi yana nema ne, komi yana nema. Hatta zama masu magani gaba ɗaya mun yi baki cewa a watan azumi bamu da kasuwa.
Sosai.
Ba don komai ba, saboda ana azumi mutane da dama sun samu Amma lokacin da ba azumi ba, ciki bola ne, komi mutane dura mashi suke, da daidai da ba daidai ba.
Sun yi lafiya.
Bari mu koma ga abin prostate ɗin da muke magana kan shi.
Prostate ɗin da
To kaga shi prostate dai halitta ce da Allah ya halitta a jikinka don taimaka wani aiki. Sannan shi ya ga damar halittarka, kuma shi ya san dalilin da yasa ya kai wa'annan abun Daidai inda ya kai su.
Menene yake kawo musu lalura?
Yawwa, abin da yake kawo musu lalura mafi yawa shine barin fitsari ba a yi da sauri ba.
Babban dalili ke.
Babban dalili, idan kana jin fitsari, to kada ka yadda ya wuce adadin da ya kamata.
Sojoji da 'yan sanda abin sai a hankali, tunda yawanci.
Sannan abu na biyu, in ka lura da fitsari, illarsa ta fi mata kashi.
Rashin fitan fitsari.
Rashin Eh, a yanzu da za mu dinga fitsari a nan wurin, muna kashi a nan, nan wurin kashin ba zai lalace a ido, zai saurin lalacewa, amma a nakasa sumintin.
Ga su masu fitsari a bango ma za ka ga yana ci, sai ka mamaki, ka ce sai ka ce ana sa acid.
To duk lokacin da fitsari ya taru, yana da buƙatar ya fito. Idan ba a fitar da shi ba, har koda yana koma. Duk wanda gaji an ce yana da infection na koda, mafi yawa fitsarin na shi ya ja shi. To shi prostate, ina magana ne kan shi a lahiyar saka ya cutu. To bayan Allah ya halitta shi inda yake buƙata ya halitta ma mutum shi, to kuma shi mutum ya rage gare shi ne ya maintaining ɗin prostate ɗin. Misali, in ka kamar duk sanyi yana da illa ga jikin mutum. To ya kamata irin waɗannan abubuwa na sanyi mutane su ƙaurace musu, da kuma abubuwan da za su ja musu cutar da ke shiga wadda ake Yau kamar duk Shan abu mai sanyi, saboda ai shi prostate bai fara zama cuta ko ya alerting a matsayin cuta sai ka haura shekaru karanci a ce 50.
Kamar ruwan sanyi kenan. Duk shan abu mai sanyi haka.
Sannan yanzu ma a bincike ya nuna cewa duk cikin mutum 10 ana samun mai prostate ɗaya.
Mai ciwon kenan.
Mai ciwon ɗaya. Ka gane abin da nake magana?
Na fahimta.
Alamomin da kake so ka sani da suke ake gane an fara halbuwa da wannan, ɗaya, yawan fitsari na ciki. Rashin yin fitsari sai ka danno shi da ƙarfi.
Wato ka je ka yi ya fito yake sai ka yi numfashi.
Zai ka danno shi. To mafi yawa ma sun yi mai da hankali ga wani abu na damun su, idan suka je fitsari suka ga yana daɗewa bai fito ba. Kuma shi wannan duk alamu ne na irin waɗannan cututtuka. Har ƙodarka in bata da lafiya, kakan mu masu gargajiya da Islamic mukan gane koda bata da lafiya ne daga nauyin fitowar fitsari. In muka ce ma mai ciwon koda ko mai ciwon prostate, "Je ka yi fitsari," yana zuwa ya duka ya ga fitsari ya fito, ina irin fitsarin yaran na yana haka, yawwa, to lafiya lau yake.
Haka,
Yawan fitsarin matsalar prostate akwai ta. Yin fitsari kafin ya fito shi ma akwai shi. Yin fitsari kaga jini ciki akwai shi. Yin inzali kaga jini ciki, dukkan alamu ne na
So mutum na iya inzali jini ya fito?
Sosai kuwa, ba ɗaya ba biyu ba. To shi ma akwai abin da yasa kake gani da yawa yana fitowa mutane ba su ma sani ba, saboda ba a mai da hankali ga gani ya yake fitowa. Ai akwai hikima ga sa tsumma a goge ko tissue, don wani lokaci ana ganin wasu abubuwa ko magani ko wani
Ko ta warin shi mutum zai gane akwai cuta?
Ya, a warinsa baya, shi yadda yake warin shi baya alamta wata cuta, illa yadda ya fito ne. Ka gane abin da nake magana? Na mata ne su ma ba sperm ba ne, wasu ruwa ne daban da suke alamta wannan warin daban. Kamar kaga yanzu misali mata akwai curutan da ba sa yi sai sun kai shekara 45 ko da shida zuwa Wata cuta ce mata suke fama da ita gab da ɗaukewa al'ada.
Kamar wani cuta ke?
Ka gane abin da nake? Har ɗabi'unsu tana canza. Za ka ga matarka kun rayu da ita sama da shekara 45 ba mafaɗaciya ba, amma in cutar nan ta kama ta, har ɗabi'a ta tana canza, za ta koma mafaɗaciya, za ka tana faɗa sosai, za ka ga tana da yawan kasala, za ka ga ta rage aiki, wasu abubuwa dai kahin ɗaukewa al'adar ta wannan su kuma tasu kala ke.
Wato kaga mutum bai sani ba sai ce gaskiya matan shi ta zama
Amma a lokacin cuta ce.
Amma in ana maganin abun shikenan kuma wancan faɗan zai
Shikenan Komai zai koma daidai.
Masu kallo kuna ji fa.
Ai akwai kamar yanzu misali akwai abubuwa da dama da mutane ba sa la'akari da shi. Kamar yanzu a ɗebi jininka a sa mini, har ɗabi'unka akwai wanda sai na kama.
Ikon Allah.
Sosai, akwai da dama. Ai kana ganin a Hausawa sun ɗauke shi al'ada, amma a asali yana da asali. A ce ai jinin wane ne, dole ya kaza.
Ok, ƙwarai kuwa.
Ka gane abin da nake magana?
Bahaushe ma ya ce wai barewa ta yi gudu ɗan ta
Dan ta ya rarrahe. To abin da nake so a gane a nan shine, shi jini yanzu misali da kana da ɗabi'a surutu, sai a ɗibi jinin ka a ƙara mini, lalle lalle sai an ga yana surutu.
Sai ka canza kenan.
Sosai ko, akwai ɗabi'unka da sai na ɗauki wata.
Hasbunallah.
Haka jini yake. To haka lalura irin wannan ta Ta prostate.
Prostate.
Ɗaya bayan ɗaya, bari mu koma bayan ina baka misalin abubuwan alamominsa. Kaga wani abu da na yi nazari da shi duk a yawo na na duniya, na kula da wani abu ɗaya: duk duniya a nazariyat baƙaƙen fata sun yi kowa yin shi.
Prostate?
Sosai kuwa.
To me yasa?
To lallai dai ɗaya daga cikin dalilin ne ban sani ba, amma duk ƙididdigar Wallahi ba na ban.
Ko cimanmu ne? Ai malam, ka doctor, ka shiga ƙasashe da dama kuma ka ga cimansu, ka je Asiyan nan ma ka fi yawa, India, China da waye da makamantansu. Kuma an ka dawo Afirka shi ma ka yi yawo. Ba ka ganin to ko da ke ka ce yawan riƙe fitsari da wasu abubuwa, to cima bai kawo prostate?
Eh, abinda ni a nazariyar din da duk na yi gaba ɗaya, ba wani abun da in ka dage kana cin shi zaka samu prostate. Kaga dai na ɗaya, zaman ka baki, baƙaƙe sun yi yawan yin shi. Na biyu, in ka gada, kamar a tarihin yawwa, kaga a tsarin kansa ba a gadonta, amma a tarihin prostate kuma in akwai shi a familin ku ana samun shi.
Ana gada
Farko abin da likita zai tambaye ka in ka je aka bincike ka a ganka da prostate, zai tambaye ka wani gidanku ya taɓa yin sa. In ya tambaye ka wani gidanku ya taɓa yin sa, kana gaya mashi haka zai ce okay, to shi ne, sai ya ci gaba da abubuwa, saboda shi yana da bala'in wahalar ganewa. Akwai wata jijiya da take kumbura nan ga al'aura, wanda shi wannan sanyi ne ba ƙaba ba. To idan kana
Takan kumbura kan al'ada?
Takan kumbura.
A kan al'aura,
ba kan al'aura ba, gehe take tana kumbura. To idan za a gwada shi, can ƙasa take kusa da inda prostate yake. To in aka taɓa za a ji ta kumbura. To in ta kumbura, wasu na cewa prostate ne, mafi yawa kuma ba prostate ba ne. Prostate in ana so a tantance da shi a gargajiyance, akwai abubuwa da dama da ake bincikawa. Wannan yawan fitsarin da ya fitsarin yake to maka sai ka sannan hito ba ƙarfi kuma yana yi yana yankewa. Ka gane abin da nake maka? Duk alama ce wannan ta prostate. Shi kuma bature yakan sa allura ne ta je can ainihin inda prostate ɗin yake, sai a ɗan ɗebo abun. Sai a zo a gwada ƙwayoyin halittarsa, sai a ga cewa akwai kansar ta shiga ko bata shiga ba. In aka ganta wannan, in misali ka kawo baka da babu wani a familin kuma ita kenan, sai a duba, sai a gani, sai a ce a lallai babu wannan, ko lallai akwai wannan. Duk cikin abubuwan da ake gane prostate kenan.
Ganewa.
Ka gane? Kaga ɗaya, yan Afirka sun yi shi. Biyu, akwai in an gada. In an gada ana ganin shi. Ita wato duk a cikin ciwon da maza suke fama da shi wanda ake da alaƙa da kansa, ba wanda ya kai prostate.
Prostate maza sun fi yi.
Eh, sun yi.
Kuma daga zaran mutum ya kai 50 to ya fara.
To ya fara bincikawa ko kuma ya fara bi hanyoyin da zai gane.
Kawai wannan misalan da ka ba la'akari in zai fitsari ya fitsarin shi yake.
Yau wa'annan misalan, yayi la'akari da su. Sannan akwai abin da nake so mutane su gane, wato ita gangar jiki tana da wani abu da akwai abubuwa da dama da suke da alaƙa da juna. Ka gane abin da nake ne? Wato su kamanceceniya Kaga rashin fitowar fitsarin nan, infection na koda na kawo shi da ƙarfi.
da juna.
Kada daga kaga fitsari gana Ka ce prostate.
Ka ce prostate. Dole sai an bincika.
Dole sai an bincika. Akwai misali yanzu yawan fitsari, diabetes na kawo shi, ciwon suga ɗaya kenan.
Ba lallai prostate
Ba lalle sannan infection na kawo shi. Ka gane abin da nake? Ba dole sai prostate ba. To kada daga ganin kuma kana ta yawan fitsari ka yanke ma kanka hukuncin.
Ce ai mun ji an faɗa a Salinga TV gaskiya, to waɗannan su ma suna iya.
To akwai alaƙoƙi da dama ko kamanceceniya na symptom na rashin lafiya. Yanzu muka ɗauko fever da ciwon kai da zazzaɓi, misali zazzaɓi ta kai kala 40, amma symptom ɗinsu ɗaya. Duk wanda ya ce maka yana jin zazzaɓi, ciwon kai ne, mutuwar gaɓoɓi, zahin jiki ko sanyin jiki. Amma akwai yellow fever, akwai parasite fever, Akwai dengue fever, akwai typhoid fever, akwai malaria fever, ga fever, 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 fever nan Yawwa, amma symptom ɗinsu ɗaya.
Wajen kala 40.
Har ma ya zo a likitanci cewa in dai ka ji zazzaɓi, ba kakka kira shi da wani suna, sunan shi alama ce ta wata cuta tana damunka.
Cuta, haka ne.
In hepatitis ke damun mutum, zaka ji an ce yana yawan zazzaɓi. Idan HIV ke damun mutum, zaka ji an ce yana yawan zazzaɓi. To ballantana yanzu shi mai ciwon suga, automatic malaria yake. Sauro ɗaya da shi da sikila, sauro ɗaya inda zai cije su, za su samu wannan matsala. Ka gane abin da nake magana? To don haka kada mutum ya ga na ce yawan fitsari da kuma fitsari, yin fitsari da wahala yana shine alama prostate, ya ɗauka ina nihin ko duk daga ya ji shi kuma prostate ne. To in ana so a gano prostate a koyaushe, in ana so a gane prostate, to zuwa ake a bincika in an ji wayannan alamomi. Sannan ƙarancin shi daga shekara 52 zuwa sama.
Mun shiga boda kenan, tunda ni ma mun To fa.
To. To in lalle daga shekara 52 yake fara alama, zai zama kansa ko kuma ba zai zama kansa ba. Sannan daɗin abun, shi ciwo mafi yawa yana nuna alama. Inda mutane na bin tiryan tiryan na kowace cuta, tana nuna alama kafin ta zama wani abu. Kaga akwai curutan da su ba su da matsala. Menene ba su da matsala? Ba su haifar da wani. Su ciwo ne amma ba su haifar da wani ciwo. Akwai kuma cirotan da su ciwo ne, suna iya haifar da ciwo biyar.
Kamar me kenan?
Kamar yanzu misali ciwon suga yana iya sa Hawan jini.
Hawan jini. Ciwon koda.
Yana iya sa ciwon koda, yana kashe duk jijiyar jikin.
Har ido ma na gane.
Yawwa, duk wata sha'awa yana rusa ta.
Subhanallahi.
Ka gane abin da nake magana? To sannan yanzu in ka san malaria shekara 20 tana nan malaria ta. To amma akwai ciwon da yana kama ka, kana fuskantar paralyze, kana fuskantar matsalar zuciya, kana fuskantar duk, kuma shi zai yi ta haifar da su. To shi prostate yana nan a prostate ɗinsa, wannan kansa kawai yake tsaya.
To amma da kace yana nan a prostate ɗinsa, kamar wani na ce maka ba wala da ya duba shi da farko ba a san cewa prostate ɗin ba ne, ya zama har kafan shi bai iya daga. Prostate na da wannan?
Prostate yana halbi cancer, sorry, na ce prostate, cancer prostate tana halbi ga ƙashin baya, tana halbi, ba ko ita ɗaya ba. Ai yanzu shi yasa nake kawo misalan ciwo masu haifar da ciwurota. Ba ko ita ɗaya ba, duk kansa tana halbi. Amma ya kamata mutane su san menene kansa. Wannan ka san mafi yawa Hausa in suka ce ciwon daji, sai ka ga hankalinsu ya kwanta, ita ce kansa. To sannan kansa, abinda ake nuhi da kansa shine ita kansa tana in ta hito nan, duk abin da zai amfanar da nan, to ba yana shigowa wurin za ta cinye shi. In ka ga kansa ido, to duk abin da zai amfanar da ido Za ta cinye shi.
za ta halaka.
In kansa jini ce, duk abin da zai amfanar da jini in ka ci, za ta cinye shi. Shine
To me yasa yake da wahalan kashewa ne?
Abin da yasa yake da wahalar kashewa, duk a cikin ciwo yanzu dai kamar ni a dan abin da na yi nazari a duniya, ba wani ciwo da yake gaba da kansa. Sannan kuma ba.